To madalla masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku ta cikin sabon mako a cikin shirin Mu Tattauna daga nan Arewar Rediyo, tashar kuta Hausa Zalla. Khadija ta Abdullahi Haya ta Rasulu mai yarbata nake mana lale marhaban da fatan mun samu masu sauraro cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da ruwa? Ga mu ga Baba Bash mai fashin baki kuma Allah ya kawo mu. Baba Bash, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, jama'a masu sauraro. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana a cikin shirin Mu Tattauna, shirin da ba wani mai shakka duniyar nan ta rediyo a yanzu da zai ce ba jin wannan shiri, sai dai alal kallidan duniya ko ruwan sama akwai inda ba a taɓa. To wannan wani abu ne da yake ba da tabbaci game da yaƙinin ku da amincewar ku da kuma janye shakku akan abubuwan da muke gabatarwa a kodayaushe. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu rai har muka zo ga wannan rana. Ni kullum abin da yasa nake cewa aro aro aro, ai aro din ne, ba wanda yake da shakka, kuma kowa wai fiyara ne, abin da bature ke cewa matafi. Muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya sada mu da ku. Na sani a daidai wannan lokaci miliyoyin al'umma suna tare da mu, muna da masoya, masoyan da mu san iyakacin su ba. Kullum abin da mutane suke gaya mana sai dai mu ce mu su ce mana mu da Allah saboda duniya ta karɓe ku. Na ce mun yi wa Allah godiya, Allah ya ɗaukaka mu ba dan wai mun fi kowa ba, a zaɓi ne irin nasa ga abin da yake ba bawansa dama a rayuwar shi domin ya gabatar da abubuwan da suka wajabta a kafaɗin shi. Na duba tsari irin na sana'ar mu ta yaɗa labari da fashin baki, amana ce ta al'umma. Shi yasa kullum muke ƙoƙarin kaucewa abin da zai iya kawo mana rashin fahimta daga ɓangaren waɗanda mu muke ganin su muke ba wannan aiki. Mun yi godiya kuma lafazuzzuka da suke fitowa daga labban dubban dubatan masu sauraron mu abu ne mai ƙarfafa gwiwa a ko'ina inda ake cin mu. Wani bawan Allah ya kira mu daga garin Musawa ta jihar Katsina shekaran jiya, inda yake cewa kullum mutanen Musawa suna tare da mu a wannan shiri. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan kuma wani abu ne wanda muka saba jin shi a ko'ina a faɗin duniyar nan, ba ma a Najeriya ba, a kowace ƙasa a cikin Afirka, duba da masoyan mu sun yawaita. Ba Afirka kaɗai ba, duk wata nahiya a yankin Latin America akwai ƙasashe da muke samun saƙonni na fatan alkhairi. A yankin Gabas ta Tsakiya nan ma muna da jama'a. Har Europe da America, ko daga Geneva, Switzerland, muna da mutane waɗanda suke sauraron, balantana irin su Turkiya, balantana irin su ƙasar Sin. Wannan shiri na Mu Tattauna ya zama ruwan dare gama duniya. Tukulan abin da za mu yi sai mu yi wa Allah godiya da ya ba mu iko na gabatar da abin da ya rataye a wuyanmu a doro irin na aikin yaɗa labari, aiki na fashin baki, jarida gabaki ɗaya, da kuma mu yadda muke ƙoƙarin ganin cewa mun tsaya a tsakiya. Ba mu da gwani, kowa namu ne. Kuma duk inda hukuncin fashin baki ya kama a doron alƙalma na hujjojin bincike da muke yi, wanda muka daɗe fiye da shekaru 30 muna bincike akan abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya da duk wata ƙasa da ta kama mai hisabi a kanta ta fuskar wato ɗabi'u, ta fuskar siyasa, ta fuskar diplomasiya, ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta aƙidun shugabanni da kuma alaƙarsu da manyan ƙasashe na duniya a inda duk suke. To muna godiya ƙwarai da gaske mai yabbata. Yanzu na sani masu sauraron mu dubban dubata suna nan akan gwiwa, me yake faruwa a duniya gabaki ɗaya a yanzu.
To masu sauraro, marabanku marabanku a karo na biyu, kuma da fatan mun sami juna cikin ƙoshin lafiya. Maraba ta cikin sabon mako. Za mu kwashi lokaci muna tattaunawa kuma muna fashin baki a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis.
Sannan sarara a ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi. Amma masu sauraro, za ku iya kasancewa tare da mu a cikin bibiyar shirye-shiryenmu a shafukanmu na sadar da zumunta, Arewa Rediyo 93.1 a dandalin Facebook, sai kuma shafinmu na TikTok na Tarasulu Mai Yar Batta, wanda kuma za mu dinga kawo muku tsakuri game da fashin baki da kuma labarai da ke faruwa a duniyar Maliki Yawmiddini. Abubuwa da dama suna ta faruwa a nan gida Najeriya tun gabanin sa'ilin da aka riski kai a cikin yanayi na jimami, musamman ma na rashe-rashe da aka yi, rasuwar dattijan ɗan ƙasa tajiri Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya gama rai da gafara. Sai kuma marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Allah ya shafe ƙasa goshin shi.
To muna da sauran waɗanda suka gabace mu da mutuwarsu bata riski kafafen yada labarai ba. Allah Ubangiji ya ji kansu kuma kyautata mu bayan tasu. Ma sauraro, a cikin duniyar labari bari mu tafi kamfanin Dangote.
Wanne a ciki?
Kamfanin mai na Dangote da ya yi hoɓɓasa, ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewar ya tsoma ƙafarsa sawu biyu, ba wai ɗaya a waje ɗaya a ciki ba, wajen ganin cewar ya shiga dan a dama da shi akan abin da ya shafi sarrafa albarkatun mai na ƙasa. Dangote ya yi ido a cikin tsawuriya.
Kwarai da gaske.
Kuma wata ta'ada da kamfanin ya ɗauka shine sanar da al'ummar ƙasa, kwastomomi, abokanan hulɗa halin da ake ciki kusan kowace gaba.
Kwarai da gaske.
Musamman kan abin da ya shafi
farashi,
sauƙi da akan samu, mataki da akan ɗauka.
Shakka babu.
Kuma wannan abin ya daɗaɗa wa mutane da yawa sosai.
Har gobe addu'a.
To amma kuma a baya-bayan nan wani abin takaici da ya faru shine cewar bayan rage kuɗin farashi da kamfanin yayi, ya kai kusan naira 800 da motsi. Aka san abin da aka saba gani a farashin 'yan kasuwa 980, 940 haka dai. Sai kuma Dangoten ya bijiro da wani tsari na cewar duk wanda yake sanya mu'amala ta cinikayya na man fetur da shi kamfanin kai tsaye, akwai dama da aka buɗe, buɗaɗɗiyar dama, kowa a ɗaiɗaiku a kamfani, in dai ka cika wasu sharuɗa da ƙa'ido, Za a yi da kai.
za a yi da kai. Kwarai da gaske.
To abin takaicin shine kamfanin Dangote ya ce ya gano wani tsari da wasu 'yan kasuwa marasa kishin ƙasa, kamar yadda ya ce, suka ɗauka na diversion.
kamar yadda ya ce, kwarai da gaske, Karkata. Karkata.
Karkata akalar shi wannan man fetur ɗin.
Zuwa ina?
To in an karkace kaga ai ba hanya sambil aka tafi ba.
Barauniya ce.
In hanya sambil aka ɗauka, Misali babu bashi in tuwo gutsuro lauma kai ta tuwo, in ka taho haka ba bakin ka gaba ɗaya zaka tafi ba.
za a san inda yake. A kin san wani abu ai ko rufe ni ban taba ganin inda laumar tuwo bata taba batan kai ba sai ga bakin mai ita.
To
ko da ka rufe idanunka bakin ka za ta shiga.
To in aka ce hannu ya karkace gabarin tafiya kai tsaye zuwa baka don saka loma, to an samu matsala.
Eh, ka iya sa shi a bayan haɓaka.
Kamfanin Dangote ya ce ya gano kitimurmurar da wasu suke yi, wanda kuma ya ce hakan ya sa ya janye duk wani sauƙi da ya samar game da farashin na man fetur.
kitimurmura ce, Kamar ya kenan? Kin san gara a fito da abun karare yadda masu sauraro za su fahimta. Ya janye wani sauƙi?
Ya janye sauƙi ba.
Eh, ka a wajen wa?
A farashi da za a siyar ga 'yan kasuwar.
To ga 'yan kasuwar?
Ga 'yan kasuwar, saboda da suke karkatarwa, maimakon da aka ba su in sun je siyarwa su siyar da shi akan farashin kasuwa da aka yadda. Ka san akwai wani retail price da ake yadda.
Akwai retail price, kwarai da gaske.
Wato wani farashi ne da su 'yan kasuwa suke yadda da shi a tsakaninsu.
Eh, kwarai da gaske, na bai ɗaya.
Na bai ɗaya. Kar a wuce haka, kar a gaza haka.
Duk gidan da ka je kasance haka ake.
To sai su siya da sauƙi, sai kuma su siyar da tsada.
To gaskiya dole ne ran shi wannan babban ɗan kasuwa ya ɓaci, Da abin da ya kira kitimurmura daga waɗansu 'yan kasuwa. Da ya so ya zama adali, ai bai ce da gaske yin haka ba. Dan dole ne ba kai wa mutane kuɗin goro ba, saboda masu harkar man nan, idan kika ce bitar lissafin su zaki a Najeriya, ai suna da yawa, kana da jan aiki. Amma dan haka a doro na adalci sai ya ce waɗansu.
Waɗansu.
Eh, ba duka ba. Duk inda aka ce waɗansu an saka adalci, domin ba za ka ce kowa haka yake ba. Dan duk inda wani abu na rashin daidaita su ka ce kowa, to baka zama adali ba. Shi kuma adalci a dukkan wani hukunci da ɗan adam yake. To ni da abin da na so, tunda dai kamfanin nan dai na Dangote ne, kuma a cikin wannan shirin mun gaya wa duniya makudan kuɗin da babban ɗan kasuwa na Afirka ya kashe wajen gina wannan katafaren kamfani na mai. Dija, tuna masu sauraro, biliyan nawa ne?
Dala Amurka biliyan 20.
To dala Amurka biliyan 20 mazajen kuɗi ne. Kuma dama lokacin da ake magana, ko shi marigayi shugaba Muhammadu Buhari, idan za mu tuna, wanda mun faɗa a cikin wannan shirin, kafin Dangote ya tabbatar da cewa ya kammala gina wannan matatan mai wadda duk duniya ba mai girmanta idan aka riga aka duba, saboda yadda aka tsara ta da irin makudan kuɗin da aka kashe, ba wai maganar buƙatar 'yan Najeriya ba ce. Man Dangote duk wata ƙasa da take cikin Afirka za ta iya amfana da wannan mai. Kuma lokacin da aka dinga samun tababa akan farashin man, mun faɗa a wannan shirin muka ce a ba Dangote dama ya amfani da ikon mallaka da kansa ya fixing price, ya sanya kuɗin mai da kanshi da kanshi. Ba don komai ba, duk wanda yake shakka akan tausayi ko mataki na ɗaukar afuwa ga al'umma zai gane Dangote da gaske yake ko akasin haka. Ba wai gwamnati ta fito ta ce kai da dukiyarka ga yadda za ka sayar da dukiyarka. Na ce me zai hana a ba ɗan kasuwar dama? Inda duk tsammanin al'umma bai kai ga tsammanin da ake masa ba, to an san inda matsalar take. Amma ba a ba shi damar ba, cewa za a yi a gane niyyarsa ta alkhairi akan al'ummar Najeriya? An sani babu wanda zai buɗe ko ya gina kamfani katafare ya kashe kuɗi dala na goga dala ta Amurka, dala biliyan 20, dole ne mu riba. To amma kuma ɗazu da kika buɗe kika ce yayi tsawari a cikin idanu, to a cikin idanun shi babban ɗan kasuwa zai tsawari a ciki. Ai tun farko mata babar da aka samu na maganar gwamnati ta shigo, har ma lokuta aka riƙa samun maganganu daga waɗanda suke da interest akan harkar mai. Kin san ita harkar mai a Najeriya cartel ce, harka ce ta waɗansu mutane waɗanda kusan su suke da abin da ake kira iko mai ƙarfi akan harkar mai. Kuma babu wata harka a duniyar Najeriya da take harkar mai samun kuɗi. Babu wata hada-hada ta kuɗi a duniyar nan wadda ta wuce harkar mai. Ko manyan ƙasashe na duniya, man nan shine ya zama masu ma'auni ko takobin jagorancin harkokinsa a duniya. To sai na ce da an sani, da sai a bashi dama a ce ɗauki da kanka. Idan Dangote ya yi abin da yake ya saba da abin da 'yan Najeriya suke tsammani, wani ma zai fito ya ce shi bai ga fa'idar kafa kamfanin Dangote ba. To amma ba a bashi damar ba. Kuma wannan abubuwa da yake na afuwar rage farashin mai, ai ko ga masoya ko ga magauta, in dai za a yi adalci a kai, ai yayi rawar gani. Saboda irin wannan abin ake nema wanda a manyan ƙasashe na duniya, ai ire-iren su Dangote ko duk irin jari hujja irin na Ingila da Amerika da sauran ƙasashe na yamma, akwai irin wannan concession ɗin da attajiran duniya suke ba da irin wannan dama. Wannan wani abu ne wanda zaka iya tallafawa ƙasarka, bai kuma danne maka hanyar da zaka samu kuɗaɗen shiga a matsayinka na wanda ka mallaki wannan kamfani ba. To idan kika duba a da can baya ta babar da ake ai karara, akwai magautan ɓoye waɗanda duk wani abu da yake da alaƙa da kuskunda ko zagon ƙasa, Dangote ya yi magana ce akwai forces behind me, akwai wasu daga bayan fage, daga ƙarƙashin ƙasa, wanda suke yi wa kafuwar kamfaninsa zagon ƙasa. Kuma kin san Najeriya, duk abin da ke tunanin ba zai yi ba a Najeriya shi yake yi wa. To abin da nake gani, Dija, a nan, Da Dangote yanzu ya kira wani abu da ya kira kitimurmura daga ɓangaren waɗansu 'yan tsiraru ko waɗansu ko gungun waɗansu mutane ko jinsin waɗansu mutane da suke mai da hannun agogo baya batun da ya bashin ɗin nan. Shi ya san yadda ya baka price ɗin mai, amma ga abubuwan da suke fitowa daga labban bakin shi, ai yana takaicin waɗanda suke karkata akalar man ta a non destination, a gurin da ba za ka iya cewa ga gurin ba. Amma kuma ai yin hakan illa ne ga al'ummar ƙasa. Abin da ya yi don ƙasa ta amfana daga karamcin dukiyar da Allah ya mallaka masa ta hanyar rage kuɗin mai, waɗansu mutane sun zama ƙadangaren bakin tulu. Wanda kuma ya koka kuma idan kika duba shi a posture ɗinsa, a ɗabi'arsa, ba mutum ba ne mai zance kawai suke ba ƙaidi. Magana ma ko a media ma ai zaka daɗe baka ji Dangote ya maganta ba da muryarsa, sai dai makarabansa, shugaban kamfanonin rukunin kamfanoninsa, jami'an da ya naɗa a sassa daban-daban na kamfanonin da yake sarrafa abubuwa, ba dai shi kai tsaye ka ji muryar Dangote.
Wannan a hukumance ne wannan sanarwar ta fito a hukumance, kamfanin mai na Dangote.
A hukumance.
A hukumance, kamar yadda suka wallafa a shafinsu na X tun a cikin makon da ya gabata.
Cewa an koka da wannan kitimurmura.
E, kuma matakin da aka ɗauka an janye na yin sauƙi, ba an janye ba, an dakatar.
For the meantime nan zuwa Eh, ƙwarai da gaske, an dakatar.
An tun da suspending aka ce. An dakatar.
Abin zai dawo.
Da ba da farashin nan na sauƙi.
Wala Allah ko ya dakatar ne domin a gyara. Idan aka gyara, kamfanin shi ya gamsu da abubuwan da suke tafiya ko a tsarin yadda abin ya nuna, a dawo. Amma ni abin da nake gani on personal ground, ni a fahimta irin tawa, a mahanga irin tawa, a shawara irin tawa, Dangote ya tabbatar da gano waɗanne kamfanoni ne suke da bashin ɗan man nan ba sa sai da shi ga al'umma a farashin da ya kira cewa bisa bi ka'idar sai da shi a yadda ya kamata ba, kamar yadda ya amince a sai da musu. Tutun da adalci ake nema, bayan da za a yi wanda bai yi laifi ba ya ɗanɗana kuɗar hukuncin wanda ya aikata laifi. To abin da ya kamata shi Dangote ya ni abin da nake gani nan, ya ɗauki inventory, a ɗauki ƙididdiga da alƙalman waɗanda su suka tabbatar da suna wannan da ya bashin nan, to sai a sa musu sanction.
To amma misali mu kalli abu
Wanda kuma ake ganin ya yi abin da ya kamata yi, to a bashi more leverage, dija, a bashi dama wanda zai ci gaba da harkokin business ɗinsa.
Dama.
Babu yanda za a kai kayi ba daidai ba, ni ina yin ba daidai ba, a samu the same line of defense na wajen kare kai da kai. Wannan wani abu ne wanda ni nake gani Dangote din ya kamata ya kalle shi, da waɗanda suke da ruwa da tsaki a kamfanin nan, da waɗanda suke ba da shawara, da mu da muke aikin public service na jama'a, da yadda muke kallon irin wannan abun. Saboda in misali Dangote ya dakatar da wannan karamcin da yake akan farashin mai, abin da ya ɗauki dogon ɗuli ba a samu gyara ba, akwai waɗanda har yanzu interest ɗin su shigo mai daga ƙasashen wajen nan.
To amma
Kuma za su yi yadda suke so, abin zai zama worse, zai ƙaru ɗin fiye da da. Saboda dama akwai waɗanda suke da adawa da abin da yake, dan akwai waɗanda ni na sani tun da Najeriya ce DJ, akwai waɗanda za ki ga ba daɗi suke ji ba na wannan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Don haka dama ai mutum ne yake neman dalili kuma ya same shi. To wani ya gwammace business ɗinsa a irin yadda ya saba yana yi, ka tafi waje ka importing ɗin oil, in ka kawo shi gida, Ko mara kyau ne wanda al'umma za su amma man Dangote idan kika duba a mataki na inganci na quality assurance da ake faɗa, ai man shi ya kai matsayin duk wani mai a duniya da za a iya competing da shi.
Mai kyau ne ko mara kyau ne?
Duk wannan kamfanonin na mai na duniya da ƙasashen da suke da mai da waɗanda suke cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai wanda ake kira OPEC, ai man Dangote ya shiga cikin competitive orbit, yana cikin wannan zawiya ko da'ira ta gasa. Ai dama abin da ake nema quality, kuma masana sun ce idan kika kwatanta man Dangote da man da ake fitowa daga shi daga waje wanda ake importing ana shigowa, quality ɗinsu, ingancinsu ba ɗaya ba ne. Hatta durability, ƙarkonsa da daɗewarsa, ko a cikin automobiles da ake zuba a mai, a motoci ne, a kayan abubuwa, na'urorin da suke amfani da mai, an yi certifying ɗinsa superior. An kalli man Dangote a matsayin ya sha gaban wasu man da ake takama ana fitowa da shi daga wajen. To kin ga idan aka riga aka duba Daga lokacin da ya samu suspension ɗin nan, ya ce an dakatar da saidawa a farashi mai rahusa ɗin, to ai wasu kamar su zubar da ruwa a ƙasar sha. So wanda suke da syndrome na kwalamar su sai da abin yadda suke so a san ransu, ai kin ga dama aka ba su. Don haka ne abin da nake gani, Dije, a perception ɗina na fahimta, Dangote ya yi nazarin sake samu sabuwar hanyar abokan hulɗan da ya san yana da confidence da aminci akan cewa idan ya sai da mansa.